Ƙungiyar Electorate for Good Governance ta jam'iyyar APC ta cicciki Tinubu kan batun mayar da Gawuna saniyar ware. Wannan ƙungiya ta jam'iyyar APC a jihar Kano ta bayyana rashin gamsuwarta da naɗe-naɗen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a kwanakin baya, da ta zarge shi da mayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna na APC a zaɓen Kano na 2023, saniyar ware. Da yake jawabi a taron manema labarai a Kano ranar Lahadi, shugaban ƙungiyar Malam Muktar Ibrahim ya ce lamarin ya haifar da takaici a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar a jihar. Shugaban ya bayyana takaicinsa inda ya ce rashin amincewa da gudunmuwar da Gawuna ya bayar a matsayin wani gagarumin al'amari zai iya kawo barazana ga haɗin kan jam'iyyar a jihar Kano. Ƙungiyar ta soki Tinubu da yin watsi da Gawuna a naɗe-naɗen nasa duk da irin gudunmuwar da ya bayar wajen samun nasarar APC a Kano. Sun yi nuni da cewa sauran jihohi da 'yan takarar jam'iyyar APC suka faɗi zaɓen gwamna an naɗa 'yan takarkararsu wasu muhimman mukamai, amma duk da haka sai Gawuna ya zama shugaban majalisar gudanarwa ta jami'ar Bayero kaɗai. Wannan rashin kula da ƙoƙarin da Gawuna ya yi abin takaici ne matuƙa, in ji shugaban. Ya ƙara da cewa lokaci ya yi da shugaba Tinubu zai rama mana biyayyarmu. Muna neman tsarin mulki wanda ya haɗa da sanin irin gudunmuwar da muka bayar. Ya yi gargaɗin cewa rashin naɗin mukami mai ma'ana ga Gawuna na iya cutar da damar jam'iyyar a zaɓen 2027. Jagorancin Gawuna ya kawo ƙuri'u kusan miliyan 1 ga jam'iyyar APC a Kano a zaɓen da ya gabata. Yin watsi da tasirinsa zai iya kashe mu a nan gaba, in ji shi. Ƙungiyar ta buƙaci Tinubu da ya yi la'akari da naɗa Gawuna a wani muhimmin matsayi kamar mukamin minista domin nuna biyayya da ƙoƙarin da 'yan APC na Kano suka yi. Sun kuma yi kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya shiga tsakani dan ganin an samu ladan gudunmuwar da Gawuna ya bayar yadda ya kamata. Dr. Gawuna ya yi ayyuka daban-daban, ciki har da mataimakin gwamnan Kano, kwamishinan noma da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, in ji shugaban. Ayyukansa ne yanzu a BUK abin yabawa ne, amma bai isa ba idan aka yi la'akari da matsayinsa na siyasa da kuma abubuwan da ya yi a jam'iyyar, inji Ibrahim. Shugaban ya nuna damuwarsa cewa cire Gawuna da mukarrabansa daga manyan mukamai na iya kawo cikas ga haɗin kan jam'iyyar a Kano. Wannan rashin kulawa yana dagula al'amura kuma yana barazana ga ci gabanmu. Dole ne a ji muryoyinmu kuma a magance matsalolinmu.
A bawa shi wannan ɗan takara da Nasiru Yusuf Gawuna, ganin irin girmansa da ƙwazansa da irin capacity da irin mukaman da irike a siyasa.
In ji shi. Ya jaddada muhimmancin karrama shugabannin talakawa, inda ya nuna cewa shugabancin Gawuna ya kasance jigon jam'iyyar a Kano. Mun tsaya tsayin daka tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda sadaukarwarsa ga jam'iyyarmu da kuma al'ummar Kano ba ta misaltuwa. Ya ƙara da cewa muna kira da shugaba Tinubu da ya ɗauki matakin gyara lamarin. Dole ne a gane irin gudunmuwar da Gawuna ya bayar kuma kada a yi watsi da jagorancinsa. Ƙungiyar ta karkare da yin kira ga haɗin kai, inda ta buƙaci jam'iyyar da ta ba da fifiko wajen gudanar da mulki tare da bayar da tukwici don ganin an ci gaba da samun nasara a Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
National Chairman da Abdullahi Umar Ganduje shigo cikin wannan tsarin. Mun san ubanmu ne, ina tare da mu 100%. Amma lallai a shigo a haska shugaban ƙasa cewa a ɗauko mataki na gaggawa a jam'iyyar Kano, domin 'yan jam'iyya sun fara fushi, za su yi bore, za su yi tawaye. Ana ta riƙe su, ana ta ba su haƙuri. Rashin ɗaukar mu wato kyakkyawan mataki akan abin nan to kuma zai iya faruwa a cikin wannan jam'iyyar tamu. Wannan shine kiran mu, ba da muke da kowa ba, ba bakin su muke kowa ba. Wanda aka ba mukami a federal, a state ɗin nan, mu masa murna, mu masa fatan alkhairi, muna fatan Allah ya riƙa masa, Allah ya saka ma lafiya. Ko da kiran mu shine lalle wannan haɗin kan namu kada a bari ya rushe. Wannan sunan mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ka a bari tarwatse. Lalle a ga yadda za a ga an riƙe mu domin a ga an samu nasarar zaɓen da za a tunkara 2027. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.